ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 95, majalisun mu na 95. Wanda idan ba manta ba, satin da ya gabata mun shiga littafin da ke bayani game da saki. Saki yana da alaƙa da rayuwar aure wadda ta gudana tsakanin ma'aurata guda biyu, tsakanin miji da mata, su ne suka yi rayuwa, ko dai rayuwa mai tsawo ko kuma gajeriyar rayuwa. To lokacin da ya zanto rayuwarsu ta aure ta ƙare, kamar yadda muka faɗa a baya, an samu saɓani, kuma saɓanin da ƙila zai wahala a ya ɗore. Saɓani aka samu zai wahala a ce zaman lafiya ya ɗore. Ana tsammanin rabuwa ita ce tafi, to shikenan za a rabu. To wannan nau'in abin da za a yi shine saki. Da haka zai zanto an saki matar. Hanyoyin saki suna da yawa, abubuwan da kuma suke iya kawo saki su ma suna da yawa. Da haka abin da zai sa a saki mace yana da yawa. To hukunce-hukuncen da yake da alaƙa da saki suna da matuƙar faɗi, suna da kuma rikitarwa. Ba dole malaman musulunci gaba ɗaya za su zo su ɗauki rayuwarmu ta jiya da ta yau su yi rubutu a kanta, a kan mu'amalar saki ko aure ba. A'a, sai dai su kawo mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko aka aikata a zamaninsa ya yi hukunci. Waɗannan zantutukan nasa masu daraja da albarka da suka fito daga bakinsa mai daraja da albarka, su za a ɗauka sai a ce ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin kaza ya faru, sai a yi hukunci da shi. Wannan mataki na ɗaya kenan. Ko kuma a'a, an aikata kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci kaza, to shikenan. To in ba haka ba, akwai abubuwan da su kuma za su faru a yanzu, ai ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke ciki ba. To da ya za a yi hukunci? Za a yi hukunci ne da yadda ko dai ƙiyasi za a yi, ko kuma hukuncin ya yi kama da na baya, dama ya taɓa faruwa, shikenan sai a yi wannan hukuncin. Ba wani iskali kenan a ciki. An fahimta? To amma abin da ya shafi a saki na aure, nau'o'i ne da shi. Sakin ƙwaya ɗaya kenan, a ce an saki mace, ma'ana ba ina nufin saki ɗaya ba, a'a, nau'i ɗaya kenan. Akwai nau'i na biyu, shi ba saki ba ne, amma shi ma yana hukunta mai rabuwa tsakanin ma'auratan. Misali, mijinta ya mutu, kaga shi kenan auren ya rabu, ba aure, babu aure. A'a, alƙali ne ya sakan mai, shikenan babu aure. Eh, ba sakin te ba, ba alƙali ne ya sake ta ba, ba mutuwa yayi ba, amma ya faru? Eh, to an neme shi tsawon lokaci ba a same shi ba, to yanzu za a saka mai ita, shi ma sai alƙalin ya saka mashi ita, saboda an neme shi tsawon lokaci ba a same shi ba. Me ke hukunci yanzu? Shikenan sai a zo a wannan, a saka mishi matar. Da haka nau'o'in sakin yana da yawa, shi nake so ku gane. Kar ka ɗauki saki kawai ma'anarsa a rubuta takarda ko in ce na sake ki, ba haka ne. Nau'o'in sakin dangoginsa suna da yawa. To a yau al-Imam Ibn Majah da ciki da taimakon Allah, cikin taimakon Allah subhanahu wataala da dacewa da al-Imam Ibn Majah yayi, da Allah ya mishi muwafaqa, ya kulla mana wani babi mai unwani. Unwanin babin shine Mace ce mai ciki, sai mijinta ya rasu. An san idda ai ko? Ko sakin mace aka yi, in an saki mace za ta yi me? Za ta yi idda. Ko saki ɗaya, ko saki biyu, ko saki uku, za ta yi idda. Wannan idda kenan. Akwai kuma takaba. Takaba shine idan mijinta ya rasu za ta yi idda. Idda suna abun, amma kuma ana ce mai takaba. Bambancinsa, wannan sakinta aka yi, wannan kuma fa, wannan mutuwa mijin yi. To idan mijin mace ya rasu, mace ce take da miji, a lokacin da suke tare tana da ciki, to shine sai Allah ya kaddara wa mijin nata rasuwa. To wai yaya iddarta za ta kasance ita? Idda dai an sani, in an saki mace za ta yi wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10 shikenan, magana ta ƙare. To yanzu mijinta ne ya mutu, ya rasu, ya za ta yi? Yadda za ta yi shine, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ma'abota cikuna, mata da suke da ciki, idan mijinsu ya mutu, to ajaluhunna, ajalinsu an yada'na hamlahunna, su haife abin da ke cikinsu. Idan mace mijinta ya rasu tana da ciki, ita ba ruwanta da magana arba'ata ashhurin wa ashara, ba ta da wannan hukuncin. Abin da ke kanta shine me? Da ta haihu, ya Allah abin ya zo mata da sauƙi, ya Allah kuma ya zanto da tsanani. Sauƙinsa shine watanta 9 ɗauke da ciki. A wata na 9, ƙila ma sati 2 ne ko sati 3 za ta yi, sai mijinta ya rasu. To kaga yanzu abin ya zo mata da sauƙi ta fuskar me? Na'am, ta fuskar takaba, abin ya zo mata da sauƙi. Amma a al'adarmu akwai sauƙi? Eh, me yasa? Eh, saboda shayarwa. Kai tsaye ka ce saboda jego. Domin ta nan dai a shari'a abin yi mata sauƙi, yanzu ba idda a kanta. To amma wa zai aure ta? Saboda tana raino. Ta nan ɓangaren bai zo mata da sauƙi ba, sai ta yi shekara kusan 2 fa ba wanda zai yi soyayya da mai jego. In ma ba haka ba, sai dai su yi soyayyar mai tsawo, amma ba yanzu za a yi aure ba. Ka gani? Sai dai ta soyayya, ta dakon soyayya, dole tana fama da ƙarni da wanke-wanke na kashi da fitsari da amai da shauransu na yaro. Sai ta yaye, lokacin ta yaye yaron ma ga fitina ga, sai dai ta yakice shi haka, tana ƙaunar su, ta bawa babarta ko ta bawa ƙanwata ko wani, sai kuma ta tafi gidanka kai. Ai Allah ya wa maza ni'ima, dan kawai ta je da kai daɗi sai ta faɗa ta yi. To ya za a yi? Kai ba za ka tafi ɗan ba, dan ba ɗanka ba ne ba, za ta ɓata ma lissafi. Kai yanzu kana so ka ji daɗi da ita ne, aka zo da yaro akwai matsala. Kuma kai ma yanzu so kake ka saɗe ta, ka zuba mata ruwan mani da za ta haifi yaron. Kuma akwai kuma wani matsalar, ba sauƙi ba ne ba, amma kamar sauƙi, shi ne me? Macen da cikinta wata 1 mijinta ya rasu, to ita wannan dogon zango za ta. Na farko, wadda take da ciki wata 1 mijinta ya rasu, ba batun ma magana arba'ata ashhurin wa ashara, bai mata so ba. Ita wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Da haka abin da ke kanta yanzu sai ta yi wata 8. Idan ma akwai matan da suke yin wata 10, wata 10 sannan su haihu. To idan wata 10 take, sai ta yi wata 9, sannan me? Sannan fa ta haihu ma tukunna. Sannan a Bahaushe ya ce ta 40, sannan ta zo ta kama sabon lissafi, shine jego. To sannan fa magana aure ce. Da haka kaga akwai tausaya mata. An fahimta? Mataki na ɗaya ke. Mataki na biyu da za mu fahimta a babin da hadisin, wani al'amari da dukkaninku ya kamata ku tunani. Akwai abubuwan da shari'a ta yi magana, amma kamar ko dai ba mu ɗauke su da muhimmanci ba, ko kuma hankalin bai kai kai ba, ko kuma oho, shine kwalliya. Duk inda shari'a take ba ta raba mace da kwalliya.
Sannan kuma shari'a ba ta raba maza da kwalliya. Babu wanda a duniya Allah ya wannan abu sai ɗan adam, namiji da mace. Ba a magana kwalliyar doki, dawakai, sai dai a ce ku ku kwalliya, ku kawa da abin hawan naku, shi ma abin naku ya zama abin da za ku kwalliya da shi. To a jiki shi ne za ku ɗora mai abubuwan kwalliya. Aljanu ba ruwansu da magana kwalliya, in ma suna yi ba mu sani ba, kwalliyar su can ta shafa ta aljanu. Kai dai ka san kwalliyar aljanu za a yi ta buhu guda ma, kila wanne irin buhu ma za a ɗauka na kayan kwalliya. To amma duka ba ma kallo. Menene shi? Shine in dai mace tana neman mijin aure sai da kwalliya. In dai mace tana neman mijin aure, tana so a aure ta, ta auru, ba za ta zauna da ƙazanta ba sai da kwalliya. Me yasa? Saboda wannan hadisin da za mu karanta. Ta mijinta ya rasu, tana da ciki, tana haihuwa, ita a gurinta mai idda ta ƙare, sai ta kama kwalliya, ta jammalat, ta yi kwalliya, ta yi ado lil kuttab, saboda manema. Musu ai maneman zawarawa. A ashe mace za ta yi kwalliya kenan, ta yi ado. Dan uwanta ya gani ya ce, ya na ga haka, ai kin gaggawa. Abin nufi, dan me zaki kwalliya? Ashe kenan mace tana to in ta yi kwalliya, ta saka hijabi da niqabi, to ya kenan? Domin dai in an ce kwalliya, eh to ya aka yi shi ya ga ta yi kwalliya, wanta ne, to shi kenan wanta ne ya ga ta yi kwalliya, su wa ta yi kwalliya? Eh? Ban ji ba. To ta sa hijabi da niqabi, su maneman ya za su kwalliya? To ya za a yi? Ya kamata ku tambayi kanku, aka ce ta yi kwalliya saboda manema aure. To kuma ta saka hijabi da safa da niqabi, to ina kwalliyar? A'a, ni fa yanzu tambayar ku nake ta yi. Ai ni da ku muke tattaunawa, kuma ga hadisin za mu karanta. Ashe kenan ba a raba mace da kwalliya. Sai ta yi kwalliya. Me haka ke gwada maka? Abubuwa kamar haka. Abu na farko, wannan yana nuna maka ashe ɗan adam namiji Allah ya girmama shi. Ashe haka Allah ya maza sutura da baiwa ba mu sani ba. Me yasa? Kana mutuwa wata ka ta daina kwalliya? Turare ita da shi shikenan. Me yasa? Sai ka ci to wai dan girman Allah, me yasa mu matan mu sun kashe mu? Muna da ran ba sai mana kwalliya, in kaga sun yi kwalliya sai za su je unguwa. Shi aka in kaga sun daina kwalliya sai mu mutu, to muna da ran sun daina mana kwalliya. Ashe sai ka ce a a kullum matata sai ta yi wanka, sai na ji tana kamshi. To waye sinadarin kamshin ta kai? ₦50,000, ₦70,000, ₦100,000, ta je ta so sabulai. Set ɗin sabulu na wanka nawa yake? Mafi ar sauƙi 20,000 da wani abu. Eh? Shi ne to kaga su sabulun su, kai yanzu ka je ka so dan kusa lafiya lau sai ka wanka ka ba haka ba ne ba, amma su nasu bulbulo shi ake yi, a wata jarka ake zubo shi. Akwai na jarkar, akwai na sabulun, akwai na wanke kai, akwai na kaza. Set ɗin in ka je zaka haɗo shi, a guluta zaka so, a kaza zaka so, a to waɗannan abubuwan ka je ka tambaya nawa ne zaka haɗa su. Kai ina kake? Kai almuwafaqat. Kana sayowa? Auki makocinka ne ke sayowa. Na ɗauka kai kake sayowa. To set ɗinsu kayan nawa ne? Mafi sauƙi 25,000, 20,000 da kaza da wannan ba. To ai ba zo turare ba, sai turare. Sai ka ɗauko turare, sai ta ƙamshi. In ba haka ba ka sa ido ka kula, an ce in mutum ya mutu mace ta daina amfani, ka ce to dama ni ina dare ba sabulun da muke wanka da shi ba shi da ƙamshin da za ta ja hankalin wani kam. Sai ka ce Allah ka raba mu da talauci, duk abin nan talauci ne janyo. Ba haka ba ne ba? In ka je gidan masu kuɗi ko masu abin za ka gani, amma ba mai kuɗin ƙauye ba. Shi mai kuɗin ƙauye ga kuɗin tari dam, sai ga hannunsa man kuwa gaisa da shi sai ka ɗauka me ya faru, itace ne ko a kaushi, tsaba fata ce ta da ku alaji. Ga nerori amma fata ba zai iya jiya a wanke hannunsa ko. To Allah ya girmama namiji, shi kaɗai za a yi wannan kwalliya i taimaka kwalliya ta, in ba haka me yasa za ta yi kwalliya yanzu? Allah ya girmama namiji, taimaka kwalliya. Kaga ɗaya. Na biyu, ashe kenan mace ba a raba ta da kwalliya. Na uku, ashe akwai bambanci da mai jego wadda yanzu bata shirya yin aure ba da wadda ta shirya yin aure. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da wanda take tayi datti tayi nan ɗinta, shine safa'ul kaddaini, nan ɗinta yayi datti yayi, saboda ba ta sa ko banan hoda, ba ta sa turare, ta yi datti ta yi kace kace saboda kula da tarbiyyar ƴaƴa. An mutu an ban mata su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana wa wala haka hatain, ni da ita kamar haka a aljanna. Eh, Bayan wannan shi ma babinsa daban ai wannan ita an gane hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad da Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da Abdurrazzaq ibn Hammam bin Sanani, haka a cikin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, cewa ana wasafa'ul kaddaini ka hataini fil janna, ni da macen da ta yi nan ɗin ta yi da ta yi ƙura saboda ba ta kwalliya. Me yasa? Saboda kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Kaga kenan namiji baya ɗauka abin da mace take ɗauka. Ita ta yadda 'ya'yan su rayu, ta daina kwalliya. Kaga kanwa kan ta yi ta fito fito, kafafuwanta sun yi wani iri, duk kai kanka ma, amma ita ba ta damuwa, ita ɗanta take so ko ƴarta take so ko ƴaƴanta. Ana nan ana nan sai ƴaƴan su ɗago. To daga nan ta yayi sai ta fara, sai ka kula da kyau, sai ga ta fara wata kwalliya daban da ba ta yi. Wai Allah ya kimsa wa mata, ba wahayi aka musu ba, amma Allah ya kimsa musu ne a zuciyarsu, sun ji Allah ya kimsa musu, eh, yanzu naka ba ya kamata in kwalliya saboda me? Saboda a neme ni. Ba wanda zai zo ya neme ta a wannan kace kace din yana santa. Inda za ta yi bako daga wata uwa ya ce ai ya ɗauka ta fara magana aure ne, sai ya kawo mata ziyara, ba ta fita haka ba fa, sai ta ce a bashi guri, sai ta yi wanka ta gyaggyara, ba za ta yi da a ganta da wani abu ba. Duk wannan saboda hukuma za ba za ku gode wa Allah ba. Idan kana da budurwa, in ta yi datti ko ta je gona ko ba ta so ka ganta haka, ta dinga kunya ta fita haka, to menene? Eh, ba za ta yadda ba, saboda kai din baka saba ganta haka ba. Amma kun taba ganin wannan? Kun taba tunanin wannan ni'imomin da Allah ya muku? Mu gode wa Allah. Mas'ala ta gaba, mace ce, in mace tana idda, idan mace tana idda ko tana takaba, wato iddar da mijinta ya rasu, ko kuma a'a sakinta akai, idan mace tana idda za ta iya fita? Idan mace an sake ta, idan aka saki mace ta zauna tana idda, za ta iya fita ta je unguwa ko a'a ba za ta fita ba? Ya kamata a san wannan hukuncin. Mace ce aka sake ta saki ɗaya, raja'i ne saki ɗaya, ko saki biyu, raja'i ne saki biyu, to za ta je Makoli, za ta je Shuwari, za ta je Bello Road, za ta je Kwari, za ta je Sabon Gari ko Singa ko Wambai, ko ba za ta je ba? A kiyaye da wannan saki a ya sake ta, ito ai yanzu idda take, ai ta gama idda ba. Mata nawa ne da an sake ta, wata sati 2 da sakata za ga ko ina za ta je. To saban Allah take, ba za ta fita ba. Da ita da wadda mijinta ya rasu, Malikiya sun ce eh, in raja'i ne babu laifi in lalura ta kama ta fita, kamar yadda za mu karanta. Lalura ce ta kama ta, to za ta iya fita. Saki raja'i, saki ɗaya ko saki biyu. A in mijinta ma ya rasu, lalura ta shigo, za ta iya fita. Amma in lalura ba ta shigo ba, ba za ta fita ba. An gane da kyau? An fahimta? To daga yau, da ƙanwarka da ɗalibarka da ‘yan unguwarku, idan aka sake ta a saki ɗaya ko saki biyu, ko mijinta ya rasu, ka sa ido ka ga da za ta fita, ina ta fita, me za ta je ta yi. Kuma ma in an ce ta fita, ya kamata ta ci kwalliya ta fita? Bai kamata ba. Me yasa? Saboda tana idda wani. Kaga wa'annan abubuwan gaba ɗayan su saban Allah muke, ba ma mu taɓa tunanin su ba. To shi yasa ana so mutum ya natsu ne wajen ilimi da fitar da hukunce-hukunce, kaga abubuwa sai ka gyara. In ba haka ba sai ga to kai kai nisa, kana ta wa'azi, ga barna a gidanku ma, ga a layin ku, ga kai a kanka, ga abubuwa da yawa ba a gyara su. An gane da kyau? To wannan su ne insha Allah da wasu su za mu karanta da ikon Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الحامل المتوفى عنها زوجها إذا وضعت حلت للأزواج. Babun da ya zo na idan mace mai ciki mijinta ya rasu, ya mutu, to duk sa'ad da ta haifi ɗan da ke cikin cikinta, to ta halatta a zo a nemi aurenta. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن أبي السنابل قال، أبي السنابل ya ce وضعت سبيعة بنت الحارث، Subai'a bintul Haris ita ce ta haihu. Hamlaha, ta haifi ɗan da ke cikinta. Ba'da wafati zawjiha, bayan mijinta ya rasu. Bi bid'in wa 20 laila, da kwana 24 ko kwana 25 ko kwana 26. Falamma ta'allat min nifasiha, yayin da ta ɗauke daga jinin haihuwarta, ta ɗauke daga jinin haihuwarta, tashawwafat, sai ta kwalliya. A riwayar al-Imam Muslim, tajammalat lil kuttab, sai ta kwalliya saboda zawarawa su zo su nemi aurenta. Ashe kenan duk sa'ad da mace ba ta da aure za ta yi kwalliya, in ta fito da kafarta ba laifi ba ne. Abinda Allah ya ce kada ta yi shine, mu kuma ba mu da kuɗi mafi yawa muna yi, sai matan masu kuɗi, shine auroro na sarƙa da ake sawa a ƙasa ƙasan dunduniyar mace, in tana takawa suna yin wani ƙara, shine Allah ya ce wala yadribina. To wannan bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Amma mu ba ma yin wannan, sai dai kila kai kiyasi ka cito, idan ta zo ta yi ƙunshi, in kunshin ya ja har zuwa shara ɓatta, haramun ne ta bayyana. Amma ya zanto a kafafuwa ne, to shikenan, wannan kila da sauƙi kenan. To kafafuwanta, to za ta yi kwalliya. Aka ce ta yi kwalliya shine ba ana nufin ta tafi babu hijabi ba, a'a, za ta saka hijabi ko kuma ta sa mayafi wanda yake ɗaukar ma'anar kaurin da ya lulluɓe jikinta. Akwai bambanci a al'ada a ƙasar Hausa da ƙasar Larabawa ga macen da take da mata aure, in ta kwalliya za a gane mata aure ce. Haka wadda ba ta da aure, in ta kwalliya ana gane wannan ba ta da aure. Shine kwalliyar da ake nufi, ba ana nufin ta bayyana babu hijabi babu mayafi ba, a'a, za ta saka hijabi, za ta saka mayafi, ba dole sai hijabi ba, sai dai shi hijabi ya fi sauƙi ne wajen mu'amalar mayafi, zai faɗo ta ɗauka ta yi, shi ko wannan ta sa ta sake. To akwai ko a hijaban akwai bambancin da za a gane kai wannan budurwa ce. Kuma idan ta yi kwalliya ba ana nufin sai ta cire hijabi za a gane ta yi kwalliya ba, a'a, da yanayin da yadda ka kalle ta, da yanayin yadda ka kalli tsaftar jikinta, da yanayin shigarta, ya gwada wannan ta yi kwalliya kenan. Shi kenan, haka ake nufi, ba ana nufin ta ɓare ba. In kaga ta cire hijabi, to ka je neman aurenta ne. In ka je neman aurenta, wannan za ta cire ma hijabi ka ganta, amma ba neman aurenta ka je ba, baka da alaka da ita. To su kuma mata, saboda saba Allah, yanzu a TikTok ko a social media ko a ina ne, ba ma batun su zauna babu hijabi ba, ɗinkunan da suka saka suna bayyana tsiraicin su ne. Sai kuma mace tana tafiya tana juyawa, ta juya baya, ta juya gaba, kuma ba ma shiru fa ba, sai ta gwada maka ga su tana da su, kuma sai ta ce Allah ya mata baiwa. Eh, to da Allah ya miki baiwa, sai kuma ya ce ki saba mishi. Kuma duk wanda yake ka sa ido, duk abokanan da suke juya su shashanci ba sa auren su. In wannan namiji ne dan sharholiya, in ya tashi aure ba a sanin matarsa sai ran da zai aure ta. Ba za ka taɓa ashe yana da hankali ito kai ne mahaukaci kake cewa kana son waccan ɗin. Shi kaga tunda mai hankali ne shi, tare da waccan suke rayu, amma bai aure ta ba. Amma kai sai ka ce kana son ta. A'a, sha'awar ta kake, ba gane ba son ta kake ba, kana sha'awar ta ne saboda ta bayyana abin sha'awa. An fahimta? Falamma, to saboda haka, fa'iba zalika alaiha, sai mutane suka aibata ta. A'a, ya daga mutuwar mijinki zaki zo ki kama kwalliya saboda ke ce sarkin neman mazan aure? Wa dhukira amruha lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sha'aninta da al'amarinta. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in tafa'al faqad mada ajaluha. Eh, in ta haka ai babu laifi, in ta aikata haka ajalinta ya riga ya gabata, ajalinta ya wuce, ma'ana ta gama iddata, menene a ciki? Da amma mu, kamar yadda na faɗa mana, mu a al'adarmu in mace tana da miji ya rasu, ta haifi ɗan da ke kanta, ai ke cikinta, ta sauke idda da ke kanta, amma kuma ba wanda zai aure ta. Saboda me? Saboda tana jego. Sai ta yi shekara 1.5 ko shekara 2, ta yaki ce abin ta yaki ce, sai ma ta sami ƙaunarta dan Allah. Sannan tana son abin ta haifa, tana ƙaunarsa, amma sai ta haƙura ta ajiye shi, saboda kai ba za ka karɓa ba.
Sai ta tafi ta je ta zauna. Da wannan kaɗai ya kamata ka jinjina wa mata. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر عن داود بن أبي هند عن الشعبي عن مسروق وعمرو بن عتبة أنهما سوبيون كتبا إلى سبيعة بنت الحارث، suka rubuta takarda. Ashe ba sai malami ba, ana iya tambaye wanda ba malami ba sha'anin addini. Kamar ya? Eh, misali muna zaune sai wata mas'ala ta faru da wani abokinmu ko wance ko ƴanmu ko ƙanwanmu wance, sai ta je alƙali ya mata hukunci ko kuma limami ya bada fatawa. To ba dole sai mun kuma wajen limami, sai mu tambaye ta me hukuncin kaza, saboda irin wannan mas'alar ta faru da ita kuma ga yadda malami ya faɗa. Sai aka rubuta takarda aka aikawa Subai'ata bintil Harith, yas'alaniha an amriha, suna tambayar ta game da sha'anin al'amarinta, cewa wai me ke hukuncin matan da take da ciki sai mijinta ya mutu, me za ta yi? Fakatabat ilaihima, sai ta rubuta takarda zuwa gare su, annaha wada'at ba'da wafati zawjiha bi kamsatin wa ishirina. Tace ai in mace tana da ciki sai mijinta ya rasu, ai da ta haihu magana ta ƙare, ta gama iddarta. Ni ma mijina lokacin da ya rasu kwana na 25, shikenan sai na yi da haka iddata ta cika. Fatahayyat tadlubul khaira. Kaji ko? Kun ga ko a wani hadisi fa sai da aka faɗa menene khairan? Aure, maza da za su aure ta. Ai fatahayyat, sai ta kimtsa, ta kama kwalliya. Sai mace sai ta yi kwalliya za a ganta ce ana son ta sa. In ba ta yi kwalliya ba ya za a yi? Don ta sa niqabi da safa da takunkumin fuska baki, to ya za a ganta kuma a ce ana son ta? Sai ta yi kwalliya, ta kimtsa, ta gyara. Taɗalubul khaira, tana neman alheri, abin nufi tana neman aure ta. Famarra biha Abu Sanabilu ibn Ka'ka'i ibn Ba'kakin, sai wannan bawan Allah ibn Ba'kakin ya wuce ta gurinta, yaga ta yi kwalliya tana son aure. Faqala qad asra'ati, sai ya ce a aikin yi gaggawa, kin yi sauri, yaya zaki zo ki kama yin kwalliya kina son aure? Itaddi akiral ajalaini, ki je ki idda mafi ƙarshen ajali guda biyu, shine arba'ata ashhurin wa ashara, sai ki kwana 130. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tace to ai ba kai ne shugaba ba, ga manzon Allah sai na rayi, kai zaka bani fitawa ne, bari in je. Sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu ya rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, istaghfir li, ma'aikin Allah ka nema mun gafara, Allah ya fi mini. Yau ni na je na kama kwalliya, na yi ado dan samari su nemi aure na, zawara su fito. Kaga kenan duk lokacin da mace ba ta da aure sai ta riƙa yin kwalliya. Ashe ba aibi ba ne ba yarka budurwa ta kwalliya, ba aibi ba ne ba bazawara ta kwalliya, ta bayyana tsiraici shine laifi. In ba haka wa zai zo ya ce na neman aurenta? Qala wa fi ma zaka? Manzon Allah sai ya ce nema muke gafara kuwa? To a me zan nema miki gafara, me kika yi? Fa akbartuhu, sai ta bashi labari, kaji kaji. Fa qala in wajadti zawjan salihan fatazawwaji. A ya ko gani ba haka ba ne ba? Duk mata zai su ce Allah ka ba mu miji na gari. To ga nasi manzon Allah san sai ce in wajadti zawjan salihan fatazawwaj. Eh, idan kin samu mutumin ƙwarai, mutumin kirki, ki aure. Ashe ba san aure mutumin banza. To daga nan sai ka ce to na riƙe nasin nan, duk yadda zan yi zan iya yi na ƴata ta aure mutumin kirki, sai dai abin da kuma ya gagara. Zan yi yadda zan yi kanwata ta aure mutumin kirki, sai dai abin da ya gagare ni, ko yayata ko ƴar uwata, in ga mutumin kirki ne ko shikenan. Manzo Allah sai ya ce ai biki laifi ba, kin ga idan kika samu mutumin ƙwarai ki je ki auren ki. Yanzu an ba ta fitawa kuma an ba ta shawara wa zai kamata ta aura. Ana ganewa? قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي ومحمد بن بشار قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن المسور بن مخرمة أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر سبيعة أن تنكها إذا تعلت من نفاسها. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Subai'a babu laifi zaki iya zuwa ki aure in kin ɗauki daga jinin haihuwarki. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عبد الله بن مسعود قال والله لمن شاء لا أناه. Wa me kenan da Hausa? Wa zai fasara mana? Abdullahi dan Mas'ud, magana da ya faɗa gaskiya ce. Ƙarshe kenan, kana malami wani ya so ya ƙaryata ka, ko kana da hujja wani ya so ya ƙaryata ka, sai ka yi. Abdullahi dan Mas'ud yana da gaskiya, kuma magana da ya faɗa ita ce daidai. Ya ce wallahi laman sha'a la annahu, na gaya muku magana kun yadda. To duk wanda yake so ko wanda ya yadda ya zo mai tsinene ne ya mai mubahala, mu rantse da Alƙur'ani, ni dai na san la unzila suratul nisa'i al-usra ba'da arba'ati ashhurin wa ashara. Wannan ko haka yake. Ni dai na san an saukar da suratul nisa'i karama bayan suratul nisa'i, bayan faɗin Allah arba'ata ashhurin wa ashara. Mecece suratul talaq? An madaniya ce. To suratul baqara ita ma madaniya ce. To an saukar da suratul talaq ne bayan an saukar da suratul al-baqara. Da a cikin suratul baqara abin da Allah ya ce, idan mace mijinta ya mutu ko kuma macen da za ta yi idda, eh haka ne, me akan ta? Arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10, kwana 130. To sai kuma a wannan sura Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ma'abota cikuna mata da mazansu suka mutu, ajaluhunna, ajalinsu na ƙari, ai qabla in ida iddatihinna kenan, daidai lokacin kusanto ƙarewar idda su, an yada'na hamlahunna, su aje abin da ke cikin su, ma'ana su haihu. In mace ta haihu magana ta ƙare. To sai ya ce ku kuna cewa sai ta je ta yi wata 4 da kwana 10. In wanda yake so, duk wanda yake so a cikin ku ya zo mai mula'ana, mai tsinene ne, mai mubahala, wallahi ni dai na san an saukar da suratul nisa'i al-qusra, bi ma'ana suratul talaq, bayan an saukar da faɗin Allah arba'ata ashhurin wa ashara. An gane yanzu? To wannan shi. Babun aina ta'taddu al-mutawaffa anha zawjuha. Allahu akbar. Wannan hadisin mun karanta cikin Sunan Tirmidhi, Jami'in Tirmidhi, shekaru kusan 16 ko abin da ya kama ko 15 baya. Kuma mun karanta cikin Sunani Abi Daud kusan shekaru 10 baya. Ku je ku koma wannan hadisin, dogon hadisi ne, yana cikin Sunani Abi Daud. Ku koma cikin sunan, a'a ba a nan ka je kuma sai ka buɗa. Ko me gaggawa da kake ba za ka gani ba, ka saurari magana ta, ita ce ribar ka. Littafin ba naka ba ne ba kam. Hadisin dogo ne, yana cikin Sunani Abi Daud, yana cikin Jami'i Tirmidhi. Nan gurin in kuka koma hadisin za ku ɗauki fa'idoji da yawa, za ku ɗauki ilimi da yawa. A nan ɗin ma za mu ɗauka hukunce-hukunce da yawa. Wai mace ce, don a wannan ya kamata mu tattauna a kalli matsalar. Mace ce mijinta ya rasu, ai sunan abin da za ta yi idda ko? To macen da mijinta ya rasu, idan za ta yi idda, a ina ya kamata ta yi idda? Shi abin da ya tambaya kenan. Ya hukuncin ki? A'a, ku karanta hadisin sai ku fitar da hukunci da kanku. An fahimta? To shikenan, mu karanta din sai mu fitar da hukunci. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر سليمان ابن حيان عن سعد بن إسحاق ابن كعب بن عجرة عن زينب بنت كعب بن عجرة وكانت تحت أبي سعيد الخدري أن أخته الفريعة بنت مالك قالت، فريعة بنت مالك إتشي تشي، خرج زوجي، mijina ya fita, fi ɗalabi a'lajin lahu, ya fita neman wasu bayinsa. A'lajin shine ajamiyin mutum wanda ba balarabe ba, bawa, wasu bayinsa ne ba Laraba ba, to bayinsa ne. To kun ga ku kiyaye, bawansa ne. Bawa, idan kana da bayi guda 10 a cikin gari, dole su maka biyayya. An gane? Dan ma dai Allah ya kiyaye, yanzu babu bayin.
Amma da bayi, wannan hukuncin da zai matuƙa aiki sosai. Shine idan kana cikin gari, dole bayi za su yi maka biyayya saboda bayi ne su. Amma kana da bayi guda biyar ko guda 10, ka fita da su gona mai nisa, za ka shiga wallahi. To sun fa san da ka bar duniya su sun zama yanci, kuma ba za su zama yancin nan matsayin biyu, ko dai su gudu kai ka tsira, ko kuma su kashe ka su su tsira. To shine mijinta yana da bayi, to bayin sai suka tsere suka gudu. Fa adrakahum bi tarafil qadumi, sai bi bayan su, sai ya tadda su a wani guri da ake ce mashi darafil qadumi. Darafil qadumi wajen Madina ne, daga gurin zuwa Madina kilo mil 6 ne, mil 6 ne. Kenan kaga wajen Madina ne, ba nisa. Yana ganin su da niyya ya dawo da su, faqataluhu, sai suka kashe shi. To ai yanzu ba daga mu sai kai. Dama bawa ai yana zama bawa ne dan ya rasa yancin kansa, in ba haka wani bawan ba sai maki ubangidansa ba. Yace sai suka kashe shi. Faja'a na'i zawji, sai shela da sanarwar mutuwar mijina, labarin mutuwar mijina sai ya zo mini. Wa ana fi darin min duril ansari, ni kuma a lokacin da labarin ma ya zo mini ina wani gida cikin gidajen mutanen Madina. Shasi'atin an dari ahali, ina da nisa, shine shasi'a, bu'dan, ina da ai ba'idan, ina da nisa an dari ahali, game da gidanmu. Wallahi gidanmu akwai nisa matuƙa, kuma gidan ƴan uwana ma akwai nisa. To ga mijina ya rasu. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wajen ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, ja'a na'i zauji, sanarwar mutuwar mijina ta zo mini. Wa ana fi dari sha'isatin shasi'atin an dari ahli wa dari ikiwani ko ikiwati. Wallahi ma'aikin Allah, ni kuma ina gidan da yayi nisa ga gidanmu kuma yayi nisa da gidan ƴan uwana. Walam yada malan yunfaqu alayya, kuma in na zauna a gidan ni kadai ce. Kun gane me yasa tambaye ta dalili? In na zauna a gidana da muke aure ni kadai ce, kuma bai bar min abincin da zan riƙa ci ba, kuma rayuwa ba za ta yi ba sai da abinci. Wala malan waristuhu, kuma bai bar mun dukiya da na gada ba. Wala daran yamlikuha, ba wani gida da yake mallaka ba sa a sa ayan haya ko wani abu. Fa in ra'aita, ma'aikin Allah, in kana gani a babin shawara, in kana ganin an ta'azana li, ko za ka yi min izini, fa alhaqa bi dari ahli wa dari ikwati, sai in je in tafi gidanmu, sai in idda a can, tunda a gida za a riƙa bani abinci, ko a gidan yan uwana za a riƙa bani abinci, amma nan ni kadai akwai matsala. Fa innahu ahabbu ilayya, wallahi ma'aikin Allah, in dai zan samu wannan dama shi yafi soyuwa gare ni. Wa ajma'u li fi ba'd amri, kuma zai fi sa in mai da hankali na guri ɗaya, in tattara al'amura na guri ɗaya. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faf'ali in shi'ti, eh, in kin ga dama ki hakan ma ai babu laifi, ki hakan kawai. Qalat fa kharajtu, tace sai na fito, qarirata aini, idanuwa na sun yi sanyi, na ji daɗin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fatawar da ya bayar. Lima qada Allahu li ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hukuncin da Allah ya zantar a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja da albarka. Hatta idza kuntu fil masjidi, sai da na zo dab da ƙarshen masallacin sa mai albarka, aw bi ba'd al hujrati, ko kusa da tagogin ɗakunan matansa masu daraja, da ani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ni. Fa qala kaifa za'amti, sai ce ke zo, me ma kika ce ne? Qalat fa qasastu alaihi, sai na bashi labari. Fa qala imkuthi fi baiti alladhi jaa fihi na'i zawjiki. A a a a, ban yadda ki je gidanku ko gidan ƴan uwanku ba, ki zauna a gidan da labarin mutuwar miji ke zo maki, hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai littafi ya kai, sai kin idda ki ana. Qalat fa'atattu fihi arba'ata ashhurin wa ashara, sai na zauna a hakan na yi idda wata 4 da kwana 10. To yanzu dan Allah, abin da za ka kalla, ‘yar uwarka mijinta ya rasu, Sai a ce to ai a Kwangwar suke, ba kowa, to zama kuwa Kwangwar ya kamata. An gane? Babu dama. Fito nan gurin. Kai, ka fito nan. Da kai nike. Ai a Kwangwar take, ai a Ɗanladi Nasidi take, ai a guri ka to ko a ina take yanzu a gidan za ta zauna. Idan tana jin tsoro yanzu me za a yi mata? A kai mata wata ta zauna tare da ita, a riƙa kai mata kayan abinci. To kuma gidan ai ba nashi ba ne, haya yake, ya za a yi? Na? Sai a biya kuɗin haya. Sai ya ce a dama a watan gobe zai tashe su. Eh? A ya za a yi haƙuri, gidansa ne fa zai zauna. Na? A'a, dama ya ba su notice watan gobe zai tashe su, zai yi aure, shi ma ya zauna a gidansa. Sai ya daga aurensa? Yau saboda me? Saboda buƙatar, eh? Ya ce ba zai haƙura ba, ya za a yi? Ban ji ba. Ya yi me? A shi ma lalura ce, shi ma can an ce in aka ƙara kwana ɗaya ba za a ba shi matar ba. Saboda wata ta zauna a gidansa sai ya rasa matar da zai aura? Eh? Ban ji ba. A sama masa? Sai a kusa da gurin? To aka canza mata da wani gida da wannan kiyasin ce aka yi ta zauna a gidan da labarin mutuwa ta zo mata. Ita wani ba lalura ba ce, ga lalura ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da cewa uzurin da cewa akwai wanda zai ba da umarni a wannan lokacin.
To ai shine yanzu ma zai ba mu umarni mai amfani da maganar sa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita wacan? To ai shi to yanzu a to shi kenan gidan ba na haya ba ne, sai me? Me kake so ka ce, Abba? A ba kai ba Jamilu, Abba yana magana, eh? To me kenan? To a bashi gidansa. Na'am? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zauna a gidan da labarin mutuwar mijinta ya zo mata. Suwa? To shine ai yasa ne yanzu ne kiyasi da ba gidansu ba. Sai a ce lalura ce, ad-darurat tubihul mahzurat aw ad-darurat tubihul ba'dul darurat. To yanzu ya za a yi? Sai a ce eh to a kama mata wani gidan kusa da gurin. A'a, duk unguwar babu gida, amma dai akwai ɗan Jummai kusa da su, to ta je gidan ɗan Jummai. Ai gaba ɗaya shi fa mijinta ɗan Kano ne, ita ma ƴar Kano ne, su kuma yanzu a Enugu ne, a Enugu to ya za a yi? Ko a Lagos? Eh? To ai shi ne abin da ta nema manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ta. To dama wanda dawo Kano ai abu ne mai sauƙi. Ai dama mu ma hanyar muke nema. Eh? Ba shi kadai ne ya je aiki. A shi ma wannan ai gashi ta faɗa, ai kamar haka ne. Sai a ce to tunda da lalura ta sa dole za a ɗauko ta ta dawo gidansu ko ta dawo garinsu, sai ta yi me? Sai ta yi idda. Mecece lalura? An rasa mafita in ba haka ba. Shine kamar yadda na kawo, mai gidan ya ce ba zai yadda ba. An rasa maƙwabta, ba ta cikin aminci, ya za ta yi? Sai ta fita. An gane da kyau? Kenan in kun fahimci saƙona, sai in lalura ta kai me? Ba ƴar ƙarama ba da an ce ai kaza lalura ne, a'a, sai lalura ta zama lalura. Yau. Babun hal takhruju almar'atu fi iddatiha, shine magana da ne muku. Macen da take idda, tana ta kaba ko tana idda, za ta iya fita? Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Abdul Aziz bin Abdullah qala haddathana Ibn Abi Zinad an Hisham bin Urwa an abihi qala dakhaltu ala Marwan, na shiga wajen Marwan, fa qultu lahu, sai na ce da shi, imra'atun min ahlika tullikat, ga wata kanwarka ko wata mace a cikin danginka an sake ta. Famarartu alaiha wa hiya tantaqilu, sai na wuce na ga ta fito wai tana tafiya unguwa, ya haka? Faqalat amaratna Fatimatu bintu Qais. Da na tambaye ta nace kiya za a kina idda ki fita? Sai ta ce ai Fatimatu bintu Qais ce ta ba mu fatawa, wa akbaratna, kuma ita ma ta daga fatawa zuwa sama ta ba mu labari cewa Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amaraha an tantakila, ai ita ma da mijinta ya aiko mata da takardar saki, ai a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta ta fita daga gidan. Faqala Marwan, sai Marwan ya ce hiya amaratuhum bidhalika, ita ce ta umarce su da haka, ita ce ta faɗa. Qala Urwa, sai Urwa ya ce fa qultu, sai na ce ama wallahi laqad afat dalika Aishatu. A to ai kuma na Aisha ta ki wannan abin, ta ce ba zai yiwu ba. Wa qalat, ta ce inna Fatimata kana fi maskanin washi, ita Fatimatu bintu Qais ai tana zaune ne a daji ko kuma a ƙarshen gari, akwai dabbobi, akwai tsoron barazana wani abu zai zo ya cimma rayuwarta. Fakifa alaiha, sai aka jin mata tsoron wani abu ya same ta. Falidhalika arkasa laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata sauƙi. An ji wannan? To mu riƙe shi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت قالت فاطمة بنت قيس يا رسول الله. سيدتنا فاطمة بنت قيس تشي يا مائكين الله إني أخاف أن يقتحم علي. To daga wannan hadisi sai ka ce a'a, wai ba kwangwar ba, ba ɗan ladi nasidi ba, ba ƴan ƙwaya ba, duk sabo unguwar da take ƙarancin mutane haka dama tuntuni ce tun zamanin manzon Allah haka yake. Ga ta ce an yi kutahama alayya. Ma'aikin Allah, unguwar mu sabuwar unguwa ce, muna ƙarshen gari, muna jin tsoro ka a kawo mu farmaki ko mutanen banza su haura min gida ko su yi min kaza. Ashe tun da ana yi, eh, kaga daga ɗauka ɗau ilimi sai ka ce dama duniya ta ginu haka, sai dai lokaci na bambanta da lokaci wajen ƙarin fasadi ko ɓarna. Ina jin tsoro kan wani ya kawo min farmaki, wani ya zo zai cin mini. Fa amaraha an tatahawwala, sai manzon Allah sai ya bata umarni ta bi ta canza daga wannan gidan ta koma wani gurin. Kun ga kenan a zahirin hadisin ya gwada ba da lalura ba ina za ta yi ta. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا روح وحول السند قال حدثنا أحمد بن منصور قال حدثنا حجاج بن محمد جميعا عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير عن جابر بن عبد الله قال طلقت خالتي، an saki gwaggona, fa aradat an tajudda naklaha, sai take so ta je ta sassare rassan bishiyar dabino dan ta gyara shi ƴaƴan dabinon su girma yayi yawa. Fa zajaraha rajulun an takhruja ilai, sai wani mutum ya ce kul kul, kar ki fita, kar ki fita. Fa atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai ta je ta ce ya ma'aikin Allah, kaga dabino na in na bashi zai lalace, ba mai gyara mini, shine ne je zan fita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bala, a'a, zaki fita mana. Fajuddi nakalaki, ki je ki gyara dabinanki. Fa innaki asa an tasaddaqi aw taf'ali ma'rufan, eh, ai zaki iya sadaka da shi ko kuma ki aikin alheri da shi, ba laifi ba ne ki. An fahimta? To hukunce hukuncen da za mu ɗauka a gurguje yanzu, na Aisha za mu gazgata mu rinjayar da mas'alar ta ko za mu rinjayar da mas'alar Fatimatu binti Qais? Na'am, Fatimatu binti Qais. Me kace? Waye magana? Me kace? Yi magana, me kace? Na'am, Nana Aisha za a rinjaye. Me yasa? Na'am, to ita Fatima ai ita ce hukunci ya faɗa kanta. Maganar ta za a ɗauka ko kuma maganar wadda ita labari ta samu? Wace ce? A'a, ka cire gilashin ka, ka duba littafin da kyau. Na'am. A tambaya kai zaka yi. A to ai ni amsa nake nima. Me tambayar ka? To ayyo, kai ana ma magana ma fita so ɗaya, kai kana magana kasuwanci? Sai a ce a zahiri a hadisin farko za a rinjayar da magana Fatima binti Qais. Amma a hadisi na biyu ai an faɗi dalili. Ita kuma Fatima ce da kanta ta faɗa. Nana Aisha kuma ta sani. Da haka maganar Nana Aisha ita za a ɗauka. In an saki mace, a inda aka sake ta anan za ta yi idda, ba za ta fita ba.
Shi yasa tace ku rabu da wannan. Ita fa mace ce fa da take can ƙarshen gari fa, dabbobi ne ake jin tsoro ko mutanen banza kar su dirga mata gida su mata sata ko wani abu. Shi yasa fa aka ce ta canza gida, ba dan haka ba za a ce ta canza ba. Kun gane? Kenan magana na Aisha za ɗauka ita ce ta dace da magana mu ta ba cewa me in an saki mace a nan za ta yi. To me yasa kun saki matan ku suke bar gidanku? Duk ina sanar tun ga rai maku wannan ramin dan ku faɗa. Me yasa? Eh, in haka ne, me yasa kun saki mata suke yin idda a gidan? Wattaqullaha la tukhrijuhunna min buyutihin. A'a, su suka gina? Amma Allah ya ba kai sai filin ka ka gina gidan, amma Allah ya ƙwace gidan ya ba su. Ku ji tsoron Allah, la tukhrijuhunna, kan ku fitar da mata min buyutihin, da kai ka gina gidan, amma yanzu Allah ya ƙwace ba mata. Ba gidanka ba ne kai naka, ga kanan dai kawai. Saboda me? Saboda akwai matakin da kuka haifi 'ya'ya, in ka saki ta alƙali zai ƙwace gidan ya ban mata gidan ita da 'ya'yan, kai kuma ka tafi. Ai ko a Saudiya yanzu ko haya ka kama, in ka saki matarka wallahi sai dai ka fita ka bar mata gidan. Wannan ka'ida ce, ko gidanka ko na haya, in dai kuna da 'ya'ya to da ita da 'ya'yan, kai kuma sai dai ka je koma zauri ko shago. Dama kuma haka abin ki. Mu nan ita in ma an ce ta zauna, in zauna in me kaddara ma, to ba ta zauna ba. Ashe kenan tun da nake maimaita kun kasa gane milki. In an saki mace a ina za ta yi idda? Gidanta shine inda ka sake ta kenan. To me yasa ba a yi haka? Ku kun farin jaye da in mijinta ya mutu, kuma fa kun manta wannan sakin ta fa aka yi. Kawai abin da ya sa kila saboda mijinta baya nan aiko waye. An gane? Za ta yi idda inda aka sake ta. Da haka ra'ayin na Aisha shi za a ɗauka. Ita Fatimatu binta Qaisin kila ta ba waɗannan fatawa ne saboda me? Saboda tsoron ta kalli yanayin gidansu da unguwarsu, wani abu zai iya faruwa, sai ta maza ta ba su fatawa ta ce ai za ku iya fita. An gane yanzu? To kuma maganar da muka faɗa, idan mace tana jin tsoron wani abu zai faɗa ita, sai ta me? Sai ta fita. Mataki na ɗaya kenan. Na biyu, babu laifi idan mace, ku kiyaye, shine na faɗa ɗazu. Gashi sai na ƙara mai ta. Idan aka saki ƙanwarka, ku kiyaye da wannan abun, mafi yawa duka kuna yi. In an saki ƙanwarka, Allah ya kiyaye, ko yarka ko ƴar uwarku, ko saki ɗaya ko saki biyu, ba fa a yadda ta riƙa fita ba fa. Ba a yadda ta riƙa fita ba. Amma sau nawa ne za ga mace an sake ta ta fita ta je, ba za ta fita ba. Na faɗa muku Imam Malik ya ce in saki raja'i ne, saki ɗaya ko biyu, in lalura ta kama za ta iya fita da rana, ko kuma in fita da dare ne shi ya fita da dare. Shafi'iyya suka ce a'a, ko raja'i, Imam Malik ya ce in ku mutunta dama ya rasu za ta iya fita da dare ne, sai dai in lalura irin wannan to da rana. Imam Shafi'i ya ce a'a, ai raja'i ma ba za ta fita ba sai in lalura ta kai ƙarshe. To kai kanwarka sai ta je ta saro kaya ma ta riƙa saiwa da an sake ta, saboda jan haushin an sake ta da nuna ita tana da kuɗi ko tana da jari, sai ta fara sayayya. Saban Allah take iya wannan, sai Allah ya bishi. So ya kamata mu kiyaye abubuwa da yawa duk ba mu san su ba. Ya kamata mu sani in an saki mace ba ta zuwa ko ina, sai in lalura kamar ga gida ga gida ta je ta ɗauko. Sakin da aka yi saki ba fa mijinta ne mutu ba. To me yasa gobe washe gari ba za ta ɗaura mata aure ba? Eh, tana idda. To ai shi yasa idda, daga cikin dalilin idda ko ta saki ne ko na mutuwa ne, akwai wannan a ciki. Bambancin na mutuwa ba za ta yi kwalliya ba, ita ma wannan ba irin wancan tsananin ba ne ba, amma ta ɓangaren fita hukuncin su. Amin. Babu al-mu'allaqati salasan hallaha sukuna wa nafaqa. Wai mace ce aka yi mata saki uku, shine dai hadisin Fatima binti Qais. To za a bata gurin zama, za kuma iya ce da ita ko kuma a'a? Idan an saki, to ai mu Allah mutuwa saki ɗayan ma ba a yi a shari'a. In ka saki mace saki ɗaya, to gidan ka za ta zauna ta yi idda, shine abin da muke. In an gama abinci a miƙa mata, ba za ta yi girki ba, ta yi komai ba, sai dai ta ci ta gyatse ta kwance ta. A fa shari'a akwai sukuna, akwai mai nafaka. Amma idan saki uku aka yi mata a lokaci guda ne ko daban-daban ne, auren da ya ƙare, wannan la sukuna wala nafaka, babu gurin zama, sai ta fita, babu ciyarwa. Eh.
Ita ce matar gidan. Waye ne da
Kai zaka je ka so mata alsuwa ka kawo mata a kware ku, haka Allah ya ce. Ba ai a'a, to ai ba matarsa bace ba, amma tana idda su.
Za a iya maslaha tun da aka yara ka so ka kawo mai takalmi amma sai ka ɗan kauda kanka ne.
To ai dama shi Allah ya yi haka subhanahu wataala dan so yake kawai a ƙarshe ku shirya ma kawai a wuce gurin.
Ai baya so ta fita, shi yasa aka ce ta zauna. Zaka ce a kawai in ta ciyar da ita, to da aka mai da ita ba, to dama ai so ake ka mai da ita. Shine hikimar. Eh, wanda aka saka, wacce aka saka, yawa shine Hausa. Eh.
Malam asibiti ko kuma malam makaranta misali. Za ta daina zuwa aiki ne zuwa na wani
Kaga magana ba? Idan aka saki mace malama asibiti, za ta da hutu ne, sai ta yi waya ta ce to an sake ni. An sake ki, Allah ya sauƙi da Allah gobe ƙarfe 8 kai ina gaya ma an sake ni, kai kana ƙarfe 8 fito. To me ya faru? To ai a shari'a ba da mafita. Eh, wallahi akwai patient ba mai iya duba shi sai ki. To shikenan, sai a ɗauke ta a kai ta ta duba patient ɗin ta dawo, saboda in ba haka patient zai mutu. Amma abin da za ta je ta yi, ko ta je ko ba ta yi ba, wani zai yi, ba sai ta fita ba. Malam makaranta ce, sai ta je ta ai shi yasa aka ce kowa ya zo makaranta. In aka san haka sai a fahimci abu. In ba aka sake ta ba, ba ma wai zuwa asibiti ko ruwan aiki ba, sai ta yi kwalliyar ta, tafi turaren ta, ta kwalliyar ta ita yanzu da huce haushi ma fa. Kuma idan ka ce to wance yaushe zai aure? A'a, ban gama idda ba. A'a, au ashe akwai idda akai. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي بكر ابن أبي الجهم بن سخير العدوي قال سمعت فاطمة بنت قيس تقول إن زوجها طلقها ثلاثة، mijinta ya sake ta saki uku، فلم يجعل لها رسول الله صلى الله عليه وسلم سكنى ولا نفقة، ما yake ce ba ciyarwa babu gurin zama. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن مغيرة عن الشعبي هكذا قال قالت فاطمة بنت قيس طلقني زوجي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، mijina ya sake ni a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam، ثلاثا، saki uku. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce la sukuna laki wala nafaqata, babu gurin zama babu kuma cewa. Babul mut'ati talaq, babun da ya zo na in an saki mace za a dan yi mata wani abu. Hadisin yana da rauni, sanadinsa matanan wa sanadin munkari ne, illa iyaka akwai inda ya inganta amma ba da ambatan wannan din ba. Kun gani, Allah ya ce wala tansawul fadl bainakum. In ka saki mace sai ka ɗau 50,000 sai ka bata, 500 ka bata, 200,000 ka bata, ka bata wani abu ta jari da su. Tere min rashin mutunci. Eh to ai wannan rashin mutuncin da ta yi, ai aure ibada ne, kai ne kake ɗauka aure kasuwanci. Tunda ibada ne yanzu zaka duba Allah ne. In bata kuɗin ya ƙware kuwa da karen gidansu gidan. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. قال حدثنا أحمد بن مقدام أبو الأشعث العجلي قال حدثنا عبيد بن القاسم قال حدثنا هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها أن عمرة بنت الجون تعوذت من رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدخلت عليه فقال لقد أزت بمعاذ فطلقها. To nan gurin wa amara Usamatu aw Anasan munkari ne. Famatta'aha bi thalathi aswabin raziqiyya. Abin da yake daidai shine Usaid, Abi Usaidin, shine fa amara Aba Usaidin an yajahazaha wa yaksuha thawbaini, shine yafi daidai. Wata mata ce manzo Allah sallallahu alaihi ya aure ta. Malamai sun yi mangaro da yawa. Wasu suka ce ita ta saba da ta ga abu yayi mata kyau ta ce a'udhu billahi. Kai, akwai maganganu dai masu yawa, duk ba sun yi wannan ba saboda abin ba shi da wani fa'ida tsaya a tattauna. Manzon Allah sallallahu alaihi ya auri mata 11 kenan ko tara, sun mai idda, sun mai shi ya to ai ba ta kaba za a ce ba. Ya bar duniya ya bar mata nawa? Matan manzon Allah sallallahu alaihi nawa ne? Tara ko 10 ko 11? To akwai matan da manzon Allah sallallahu alaihi ya nemi auren su bai aure su ba, irin su Ummu Hani, yar uwa Abu Talib, ai Abu Ali bin Abi Talib afwan. Akwai kuma wanda ya aure su. A Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Isti'ab shi ya kawo wata mata ma mai suna Sana. Shi ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya aure ta amma bai tare da ita ba, ta rasu, sai an je aljanna.
Me yasa? Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Ana cewa ai manzon Allah yana son ki, an ɗaura muku aure, sai mu shauki da murya da murna ya kama ta, sai ta suma, sai ta mutu. To kaga wannan ba lalle ba ne ko san wannan. To akwai kuma ita wannan din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ya maka kusa, sai ta ce a'udhu billahi. Wasu suka ce ta saba ne, wasu sai manzo Allah ya ce kin nemi mafaka tsari wajen wanda an nemi tsari ki ba, dan haka jiki gidan. Ah, to in mace ta ce a'udhu billahi, ta nemi tsari daga kai, to ya za ka shige mata kuma? An gane? Aha, to shine sai ma ya ce da Aba Usaidin, kai ɗebo kaza da kaza ka bata kayan alheri ki tafi gida. Dan haka in ka saki matarka sai ka ɗau 1,000, 500,000 ko miliyan 1, ya danganta da kuɗinka, ko 200,000, sai ka ci ga wannan ajajari, Allah ya raba mu lafiya, ya haɗa mu lafiya, ya haɗa kowa da rabansa. In dai kai ahli sunna ne, ga wata sunna shine daidai kuma. Babu rajuli yajhadu talaq. Lokaci yayi ko? Wannan akwai hukunci. Babin da ya zo, mutum ne ya saki mace sai ya jayayya. An sani igiyar aure tana wajen wa? Miji. Idan mutum mace ce ta ce mijina ya sake ni, sai ya ce wallahi ni ba sake ki ba. Amma hadisin da ifi ne, amma hukuncin haka yake. Bari ku ji me za a yi in haka ta faru. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة أبو يحيى التنيسي عن زهير عن ابن جريج عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا ادعت المرأة طلاق زوجها، إما تتدع ومجنت يا سكيتا، فجاءت على ذلك بشاهد عدل، تزو da shaida da ya tabbatar mijinta ya sake ta. Istuhlifa zawjuha, sai a ce to kai ka rantse. Sai ya ce wallahi, ya rantse ce shi bai saki matarsa ba. Fa in halafa, in ya rantse, badalar shahadatu shahidi, to wannan da ya kawo shaidar, shaidar su ta ɓaci. Yanzu kenan auren ta na nan yawwa. Wa in nakala, idan ya ja baya ya ce ba zai rantse ba, fa nukuluhu bi manzilati shahidin akhar, to janyewarsa da rashin rantsuwa shaida ce ta daban. Wajaza talaquhu, sai a zartar mai da sake cewa to ta ka sake ta tunda ka kiran tsewa ta saku. An fahimta? To ga hukunci daga yau ku ji. Idan kanwarka ko ƴan uwarka ko wata ta ce mijina ya sake ni, sai aka tambaye shi me yake faruwa, sai ya ce eh, shi bai sake ta ba. Ka sake ta? Ta ce, ya ce a'a, shi fa bai sake ta ba. Ka sake ta? Ya ce bai sake ta ba. To me za a yi? Malamai suka ce to saki a hannun miji yake, sai a ce shikenan ki koma gida, gidan mijin, shi da Allah, Allah zai kama shi. Amma ke kuma kake ƙara wanka, kake ƙara kwalliya, ki ɗan rage yi mai biyayya, ki zama ba wani abu da zai ga yana ƙaunar ki ko yana fatan ki. To dole ɗayan biyu, in sakin ya tabbata sai ya tabbatar da shi kuwa. Kake wanka kuma kake dai sa da ki, ki nuna kina da wani abu da zaki ɗan janye abinci ki dafa, amma haka dai abu zaman dai ba daɗi. To wannan shi ake yi a kotunan shari'ar musulunci, haka kuma malamai suka ce ai. An gane da kyau? Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.